Ko da dukiya. Amma aka zo aka ɗauki al-mafhumul khas, to shine sai a tsaya akan abin da ake ce mai yaƙi, yaƙi na faɗa tsakanin musulmai da kafirai. Sawa'un wannan yaƙin ya zama cewa musulmai sun zo kare kansu ne, an kawo musu farmaki, ko kuwa su ne suka kai farmaki don su karya ƙashin bayan wata wato matsala da suke tunani. Ana tunanin ga wasu kafirai waɗanda suke imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa yin kuma addinin gaskiya, ba sa haramta abin da Allah ya haramta, har sai an kaskantar da su sun ba da jizya. Ma'ana sai an yi neutralizing ɗinsu, sun zama ba su da ƙarfin da za su iya tada kayan baya su hana wani yin addini. To a lokacin za a iya barin su su yi nasu addini. Ina fata mun gane, saboda la ikraha fid din. Bayan an neutralizing ɗinsu, sun zama ba su da ƙarfin da za su yi muƙawama, to ba za a ce kuma dole sai sun shiga musulunci. Shi ne ma'ana hatta yi jizyata an yadin hum sabu, saboda la ikraha fid din. A cikin sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hadisi da dama da suka zo da nuni zuwa ga farlanci da wajibcin jihadi akan al'ummar musulmai, kamar faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Bukhari da Muslim: umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah, fa idha shahidu asimu minni dima'uhum wa amwaluhum illa bi haqqi al-islam. Manzo Allah ya ce an umarce ni da na yi jihadi na gwagwarmaya da mutane har sai sun yi imani cewa Allah ɗaya ne. Idan suka yi imani, shikenan kowa ya tsira. Haka nan a cikin Musnad na Imam Ahmad da isnadi tabbatacce daga Anas bin Malik ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa jahidul mushrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Ku yi gwagwarmaya da kafirai da dukiyarku da jikunanku da kuma abin nan harsunanku. Wannan al-Imam Ahmad ma ya fitar da shi da al-Imam Hakim an-Naisaburi da Ibn Hibban, isnadin shi tabbatacce. Sai kuma wancan hadisin da muka tattauna a bayan shi wanda Imam Muslim ya fitar, faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama: man mata wa lam yaghzu wa lam yuhaddith nafsahu bil ghazwi mata ala shu'batin min an-nifaq. Wanda ya rasu bai yi jihadi ba, bai yi tunanin jihadi ba, to ya mutu tare da wani abin nan ɓangare na munafunci. Za mu ji ƙarin bayani akan wannan hadisi insha Allah. Da haka jihadi wata ibada ce mai falala ƙwarai da gaske, wadda nasoshi na manzo na Qur'ani da Sunna sun zo don nuni zuwa ga falalarta da ɗaukakar wannan aiki, matsayin shi ɗaya daga cikin mafiya muhimmancin ayyuka. An sha tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ayyul a'mali afdal, sai ya ce al-jihad fi sabilillah. Allah subhanahu wataala yana cewa wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Karka tsammanci cewa waɗanda aka kashe su a gun jihadi sun mutu ne mutuwa gaba ɗaya, a suna nan a raye. Allah Ubangiji yana ci gaba da ba su arziki. Akwai hadisin da suka zo a cikin Bukhari don nuni zuwa ga abin da ya faru daga cikin asbabun nuzul na wannan aya, shine wasu daga cikin mutanen Madina kamar kawun Anas ɗin nan da wasunsu da su Mus'ab, aka ce ayat ta sauka ne akan ire-irensu waɗanda suka rasu da wuri a cikin farko-farkon kwanaki ko lokutan jihadi a musulunci. Shi wancan ya ce yana so, Allah ya tambaye shi me kake so? Manzo Allah ya ba da labari, Allah ya tashi shi ya tambaye shi me kake so? Ke so nake a dawo da ni duniya na ƙara zuwa jihadi a ƙara kashe. Sai Allah ya ce a banda wani, ba a komawa duniya idan an mutu. Ce to yana so ne yanzu Allah ya ba da labari ga mutanen duniya irin falalar da ya musu su shahidai. Shine aka saukar da aya irin wannan cewa wala tasabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Haka faɗin Allah, inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'adan alayhi haqqan fit tawrati wal injil, zuwa ƙarshen aya. Allah ya ce ya sai rayukan mu'minai da dukiyarsu, ya biya su da aljanna. Yadda za a yi tabbatar da transaction ɗin shine su je jihadi don kashe, don ɗaga kalmar Allah, ko a kashe su ko su kashe, ya riga ya musu alƙawari, ya kuma yi wato endorsing wannan alƙawarin tun a cikin Attaura da Injila kafin ma Qur'ani ya zo. Wannan ya daga cikin falala ta jihadi. Haka inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan. Kaga Allah ya musu abin nan da ƙauna, ya ce yana son su, yana aikin su babban aiki yake. Allah ka samu dace. So amma a cikin shari'ar musulunci ya kamata mu fahimci shari'a ta zo da marahil, matakai da aka bi kafin jihadi ya zama wato abin nan an yi umarni da shi.
Ranar da aka sauka da Qur'ani kawai aka ce a fara jihadi. Wannan abu ne tabbatacce a tarihin shari'a musulunci da saukan ayoyin Alƙur'ani. Farko an yi umarni ne da alkafu alkitab, kada wanda ya fitina, kada wanda ya tada wata kai baya, ko an da ke ka karama. Kamar yadda misali Allah yake faɗa a farkon ayoyin da suka sauka na farko farko, fasda bima tu'mar, ka furta abin da aka umarce ka da shi, wa arid anil mushriki, amma ka kauda kai daga mushrikai su cutar da kai, karkara. Haka wannan su ne umarnai iri na farko farko. Haka faɗin Allah, la ikraha fi din qad tabayyana rushd min al, babu tirsashi a wajen shiga musulunci. Duk da yake wannan ayar wasu suna ganin mansukhiya ce da ayatul sayf, amma abinda malaman tafsiri suka tabbatar, irin su Qurtubi, irin su Ibn al-Arabi a cikin Ahkamul Qur'an, cewa ayar tana nan, sai dai ta zama mukhassasa, an rage mata faɗi. Yaushe ne ba za a tirsasa wa mutum ba? Shine idan ya bari a yi addini. Idan ya bari kowa ya nashi, shi ma sai a bashi. Amma idan ya ce ba za a yi addinin musulunci ba, yana so ya hana, to nan za a tirsasa mashi akan dole sai ya bari a yi addinin musulunci. Amma shi ba za a ce dole sai ya shiga ba. Da haka ayat tana da ma'anarta. Haka ire-iren faɗin Allah, wa in ta'fu wa tasfahu, da za ku yi haƙuri ku kau da kai akan cutuwar da aka muku. Da waɗannan ayoyi sun sauka ne farko a garin Makka, da suke nuni zuwa ga a lokacin nan ba a kira mutane zuwa ga su fito su yi jihadi. Ana nan sai Allah subhanahu wataala ya ba da kuma izini na akan in an ga dama za a yi, ko kuma bishara akan cewa nan gaba hala za a yi. Shi ne sauka faɗin Allah, udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. Ta daga cikin farkon ayoyin da suka sauka a bayan hijira, farkon hijira, a lokacin da musulmai suka fara ganin sun sakata, sun wala, sun fara samun ƙwarin gwiwa da tarin shiri da jama'a wanda suke ganin za su iya haifar da rundunar da za su iya kare kansu. Haka ana nan kuma sai Allah subhanahu wataala ya ba da dama cewa a yaƙi kafirai, a yaƙi kafirai, amma waɗanda suka yaƙi musulmi, waɗanda suka cutar da musulmai. Shi faɗin Allah, qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu. Ku yaƙi waɗanda suke yaƙan ku, amma kada ku yi ta'addanci. Shi za ka ga musulmai sun fara yaƙi ne da Qurayshawa, saboda su ne suke yaƙan musulmai a lokacin. Su ne asalin kafiran da ke yaƙan musulmai, da haka su aka fara fuskanta. Kamar yadda za mu zo mu ji insha Allah, mafi yawan kafirai ko kuma dukkanin kafiran da kaji manzon Allah ya yaƙe su, sai da suka fara mashi adawa tukuna. In ma dai ya samu labarin suna can suna shiri za su taho, ko kuma sun ma fito ɗin, ko kuma sun yi alliance da abokan gaban shi. Manzo Allah sallallahu alaihi bai taɓa hauka wani haka nan misali wanda kawai yana zaune lafiya ba. Ba a manzo Allah bai haka. Sai idan kana kafircinka, shi yana tauhidinsa, baka hana masu shiga addinin shi su shiga ba, ba ruwan shi. Dan ya san a hankali a hankali musulunci zai lankwame har inda kake. Har yanzu kuma haka ne. Yanzu kawai matsala ita ce sai aka wayi gari musulmai a ko'ina ana jarabta su, ana cutar da su. Da haka zai zama jihadi wani abu ne wanda suke buƙatuwa zuwa gare shi don kare kansu. Amma da za a zauna lafiya, kowa ya abin da yake ganin ya gamsu da shi, to musulmai sun fi kowa samun abin da suke so. Saboda haka zauna lafiya, kowa zai fahimci mai addini. Inda za a bari a karanta, a shiga a yi da'awa, a je ƙauye, a je birni, a shiga ko'ina, a je a faɗa addini, to babu matsala. Wanda zai shiga ya shiga, wanda ba zai shiga ba a bar shi. In bai ba, yayin shi za su in bai yi ba, zai shiga cikin kunci. A wayi gari mutanen da ke kewaye da shi gaba ɗaya musulmai, shi kaɗai ne kafin. Saboda musulunci hanifiya ce as-samha, ta dace da asalin fitrar ɗan adam. Abinda mutum yake buƙata kawai a sanar shi ne musulunci, a cikin shi da asalin wato fundamental ignorance, asalin asasul jahili da yake da shi ne bai taɓa jin labarin musulunci. Haka kamar faɗin Allah subhanahu wataala, fa in qataluukum faqtuluhum, in suka yaƙe ku to kuma ku yaƙe su, kazalika jazaa'ul kafir. Wannan ita ce marhala ta uku kenan, yaƙan waɗanda suka yaƙi musulmai. Sai marhala ta ƙarshe shine qitalu kullu kafirin yanshuru kufra wa yaqifu aqabatan amama al-islam. Yaƙan duk wani kafiri wanda ke yaɗa kafirci, Wanda kuma yake so ya zama musulunci tarnaki, wanda bai yadda a yaɗa musulunci ba kuma yana so shi kuma ya amfani da damar da ya samu ya yaɗa tashi bishara kamar yadda suke cewa. To a nan ne ba za a ƙyale shi ba. Allah yake cewa qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Waɗannan kaga Yahudawa ne ma da sauran kafirai. Allah ya ce a yake su saboda suna ƙoƙarin su kawo addinin musulunci tarnaki, su kuma su yaɗa nasu, su hana musulunci sakewa. Malamai sun yi saɓani iri daban-daban game da kasancewar jihadi ko dai fardun alal a'yan ko fardun ne alal kifaya, cewa dole kowa sai yayi ko wasu na iya wakiltar wasu. Maganganun da su Ibn al-Arabi da Imam Nawawi suka take akai da Ibn Hajar shine cewa fardun ne alal kifaya. Haka ma Malam Muhammad ibn Salih al-Uthaymin a cikin Ash-Sharh al-Mumti cewa fardun ne alal kifaya aslan, a sa'ad da ya zama ana zaune lafiya, wato ana zaune ne kowa na harkar da ta dame shi. Amma a sanda aka kawo musulmi farmaki zuwa ƙasashensu ko garuruwansu, to a lokacin wajibi ne, farilla ne akan duk wani wanda zai ɗaukar makami, to wajibi ne fita a wannan lokacin. Duk wani wanda zai ɗaukar makami dole ne fita idan an kawo musulmi farmaki, ko kuma bayan fara yaƙi, in ana cikin yaƙi duk wanda ya je sahatul harb, to shi a wurin shi fardu kifaya, saboda hani akan juyawa. Ko mun gani? Dan yana daga cikin mugayen kaba'ira mutum ya gudu. To sai kuma fardi ne a kan mutanen da idan halifa ko shugaban musulmai ce mutanen gari kaza gaba ɗaya ku fito, ko mutanen anguwa kaza, ko duk wanda yake ɗan shekara kaza zuwa kaza ya fito, ko duk ɗan kabila kaza ya fito, ko duk wanda yake da training iri kaza ya fito. To duk wanda ya samu wannan umarnin, ya zama umarnin ya yi kwabarin ɗin irin shi a matsayin shi na ɗan adam, to wajibi ne a kan shi. Nan ba zai ce ya aslan fardu ala kifaya ba. Wannan maganganu da malamai suka faɗa suna nan a cikin littafin Mughni na Ibn Qudama, littafin Majmu' Sharh Muhazzab na al-Imam an-Nawawi, littafin abin nan al-Muhalla ta Ibn Hazm, littafin Sharh al-Mumti' na Sheikh Uthaymeen da ire-iren su. Allah ya gafarta musu gaba ɗayan su. Malamai sun tattauna akan wasu shurut waɗanda sai in sun cika ne jihadi yake tabbata. Suna da yawa. Na farko dole ya zama akwai al-qudra, ƙarfin jiki da lafiya da ƙarfin hankali wanda zai ba mutum dama ya iya confrontation a irin wannan yanayi, ya iya fuskanta abokan gaba. Da haka mara lafiya ba ne shi, wanda yake da wata larura ta kamar gurguntaka ko makanta ko kurmantaka ko taɓuwar hankali, duka waɗannan Allah ya ce su laysa alal a'ma harajun wala alal a'raji harajun wala alal maridi haraj. Duk waɗannan Allah ya cire su daga cikin wato abin nan mujahidu. Da haka mutane ne ake nema masu ƙarfi, masu lafiya, masu training, waɗanda kuma suke da azima, suke da ƙwazo, suke da moral. Sannan daga cikin sharuɗan jihadi shine sai in bayan sulhu ya gagara, zaman lafiya ya gagara, in janahu lis-salmi fajnah. Amma idan akwai da za a zauna lafiya tare da musulmai da waɗanda ba musulmai ba, to shine asali. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tatamannu liqa al-adu, kar ku dinga buri kuna fatan Allah ya kawo yaki, was'alullaha al-afiya, ku dinga roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya sa a zauna lafiya. Da haka wannan irin hamasa da mutane suke yi ba ta daga cikin addini. Duk abin da ya kawo irin wannan hamasancin, na farko tukunna kaga idan muka lura, babuka da ilmomi da karatuka akan jihadi ba a damu da karantar da su ba, a karantar da su musamman a makarantu wanda suke na gwamnati da wanda suke bin tsare-tsaren gwamnati, saboda duk an ba an zare waɗannan karatuka dan ana ganin wai faɗansu da karantar da su zai harzuka musulmai su tashi su nemi haƙƙinsu. Da haka yanzu za ka yi Islamic studies tun daga secondary school har zuwa matakin PhD, babu wani abu da ke da alaƙa da jihadi, sai dai tarihin abin da ya faru. Amma a ce wai akwai muku wani ilimi da zai faɗa ƙa'idojin jihadi da sauransu, ba za a koya ba. Haka kuma wanda ake karantawa a cikin makarantun zaure, a cikin littattafai irin su Risala, irin su Muktasar da ire-irensu, wannan kuma ba dama karatu ne wanda ba a taɗabiƙin shi sai abin da ya sauwaka. Haka kuma ko da an karanta littattafai na hadisi irin su Bukhari da Muslim wanda suna da kitabul jihadi da sauransu, duka mutane suna ɗauka kamar wani karatu ne wanda yayin shi ya riga ya wuce. Waɗanda kuma suke zuwa su tattauna akan jihadi, Ko kuma suke da hamasar bari su shiga cikin harka, suna shiga ta ne a kaikaici. Su ne matasa da sauran 'yan dagaji irin su Muhammadu Yusuf ɗin nan da su Shekau da makamantansu, su ɗauko abin a gungunci. Yanzu mu ɗauka misali mas'ala ta ƙunar baƙin wake, al'amalin intihariya da suke cewa tafjiratul intihariya. Mutum ya ɗauko bom ko wani makami ya zo shiga cikin masallaci ko cikin kasuwa ko ana sallar jana'iza ko a makabarta ko a coci, kawai ya wargaza mutane da shi kanshi duka a mutu, kuma su ce wannan jihadi. Wannan ha'incin da ke cikin shi suna da yawa. Na farko tukuna, kaga dai daga cikin sharuɗan jihadi, kamar yadda za mu ga mu ji akwai dole mutum ya zama namiji, amma su mata suke turowa. Dole mutum ya zama baligi, amma yara suke turowa ko su turo tsofaffi. Kaga duk waɗannan uku suna daga cikin waɗanda aka cire su, yara, mata, tsofaffi, amma su ake turowa. Duk yadda zaka ji an buga bom, galibi zaka ga ire-iren waɗannan. Na farko kenan. Na biyu, akwai algadar, akwai yaudara. Ka shigo wuri da sunan ka zo ibada ne da kowa ya zo, ashe ka zo zalunci. Wannan gadar, babu gadar a cikin musulunci, babu yaudara. Ana yin yaƙi ne gaba da gaba, ba a yin ha'inci a gurin yaƙi. Kaji na biyu kenan. Na uku kuma akwai alintiha, suicide, kashe kanka, wanda shi ma ya haramta a musulunci, ya haramta. Sannan ji ba ku gani jama'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ya tura sariya, ya ce da su, ku dakata ku ji, idan kun ji kiran sallah to ku wuce ku rabu da su, ku je gari na gaba. Musulmai ne ke ko in kun ji kiran sallah, amma su a masallaci suke bugawa, ba wai jin kiran sallah ba, inda ake sallah suke zuwa su buga bugawa. A garin musulmai inda akwai masallatai, akwai makarantu, akwai komai, sai su buga makami da sunan jihadi. Jama'a, ku duba ku ga yadda shedan yake suranta wa mutane mugayen ayyukansu su ɗauka alkhairi. Manzo Allah ya ce in an ji kiran sallah kawai a ƙyale mutum. Su kuma sun zo inda ma ake sallan, bayan an kira ta da iqama sun shiga sun buga. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya tura wata sirriya aka je, Zaid dan Thabit ne ko abin nan, Usama dan Zaid ya je kashe wani mutum bayan ya kalmar shahada. Bayan ya kalmar shahada mutum ɗaya da manzo Allah ya zo dinga mishi tankiya, yana mishi korafi, ya ce har sai yana dama bai musulunta ba sai bayan rana, dama annabi bai san shi a matsayin musulmi ba sai bayan wannan lokacin da ya mishi sauƙi. Yace ya aka yi ka kashe shi bayan ya faɗa kalmar shahada? Yace ai ya ji tsoro ne saboda ya ruga da gudu ne da na bi shi a guje na riske shi ya faɗi, shine kalmar shahada dan ya tsira. Yace ka fasa cikin shi, ka ga cewa kalmar shahada ta ƙarya ce, ranar kiyama ya zaka yi ta gaban Allah. To ina kuma ga wanda zai zo ya buga bom kawai ga duk mutanen da sai da suka faɗi Allahu Akbar, an kira su da kiran sallah da kalmar shahada da komai, suka fara karanta Alƙur'ani, ka zo ka buga musu bom ka ci mai jihadi. Ka zo ka buga wa jama'a a garin musulmai a cikin masallaci. Jerin abin da aka yi shekarun baya a masallacin sarkin Kano, Allah kaɗai sai iya mutane da aka shi a cikin sallar juma'a. Sallar juma'a, ana sallar juma'a, wani shaidani ya zo ya buga bom. Wasu shaidanu wajen suna babban wajen guda biyar ya tashi. Sai da aka dinga yin abin nan haka, bola gawa a sa wata akan wata, yadda ka san an juya yashi daga tifa. Takalma ko ka zo ku gansu da huluna da dadduman mutane. Akwai gidajen da anguwan da suke kusa da wurin, sai ka ga a gida ɗaya mutum 15 sun mutu, saboda duka masallaci suke zuwa sallah, duka anguwan da suke kewaye da fada sarkin Kano. Ni na shiga anguwan a sati guda bayan wannan, duk inda gidan da kaji sai a ce nan ma mutum kaza, da baban da ɗan da siriki da kowa da wani, wasu ma baki ne. Allah kaɗai sai yawon da aka shi. Kuma wai wannan shine jihadi. San wannan ba jihadi ba ne, wannan ta'addanci ne jama'a, barna ce, bai da alaka da addinin musulunci. Sannan mujarradin wai ku ce kun fita daga garin musulmai kun koma wani gari can daban kun kafa shi, wai shine garin musulmai, wai ga sauran garuruwan musulmai wai garuruwan kafirai ne, darul harbi. Wannan shine ainul abin na aqida ta khawarija haruriya, wanda suka tashi daga cikin ƙasashen Kufa da Basra suka koma suka kafa garin Harura, wani ɗan ƙauye, suka je suka cika ƙauyen, waɗanda Sayyidina Ali ya yaƙe su a Nahrawan. Sayyidina Ali sai da ya farin ciki ya murna cewa Allah subhanahu wataala ya bashi falalar shi ne ya yaƙi waɗannan matattun, saboda a cikinsu akwai wannan zuthudayya wanda yake da wani ɗan ƙani haka kamar nono a daidai saitin gadon bayan shi. Bayan an gama kashe su, sai na ce a je a bincika mashi, a tabbatar da wannan mutumin yana da manzo Allah ya bishara cewa za a kashe waɗannan matattun, za a samu wannan mutumin a cikinsu. Aka je aka yi ta bincikawa ba a gan shi, sai da aka zo ana ɗaga gawawwaki kawai sai gashi, sai da faɗi su juda ya gode wa. Karanta tarihi a cikin Albidayatu wa Nihaya, littafin Ibn Sa'd Tabaqat. Su don haka ba addinin musulunci ba ne jama'a, hamasa nan da mutane su ba addinin musulunci. A ɗauki makamai a ce za a je a daki wani ko za a kashe shi saboda yayi wani abu, ko kuma har ta kai ga irin wannan. Dan irin haka suka fara. Da suna cikin garin Maiduguri suna takala a lokacin, kuma a wauta da jahilci irin namu mu talakawan gari san sa ake burge mutane suke, saboda mu muna da ɗabi'ar duk wanda zai faɗa da gwamnati ana san shi. Kalla da kyau, biga da nazari akan gaskiya yake faɗa ko ba gaskiya yake faɗa. Wanda kuma duk zai wa gwamnati adda ya ce Allah ta tana lafiya, in ba yanzu da aka fara hankali gani yake ya ci kuɗin gwamnati, gani yake munafiki. Shi sa Zakzaky na da gaskiya abin da sai ya samu mabiya tun farko. Galibin su ba shi a suka je, sun je jihadi, saboda ya zo ya ce Islam only. Daga baya ne ya birkitar da su zuwa shi. Masu hankalin cikinsu da aka ce shi a suka fita. Ko da ba a nan ƙasa ba ne, kalla da ke ƙoƙari jama'a. Akwai mutane da dama a wasu duniyoyi da suka shahara a nan ƙasa. Sun shahara ne saboda 'yan tawaye ne su. Saboda an ji suna fito na fito da wasu al'umma. Usama bin Laden. Har aka dinga sa wa 'ya'ya sunan shi. Kafin Usama za ka ji abin nan Husni Mubarak lokacin da yake nashi abin nan ɗin gwagwarmayar da shi da abin nan Turawan Yamma da Qaddafi, Muammar Qaddafi na Libya. Duk in ka ji yaro sunan shi Qaddafi, za ka ga to ƙarshe 1993 aka yi shi ko thereabout. Haka Saddam, yaƙin Gulf. To duk irin wannan ne Muhammadu Yusuf da a Borno farin jini ne da shi a gun mutane. Ana ganin wannan ai wani sabon gwarzo ne. Ko barin gaya muku wani abu, da ba dan Allah subhanahu wataala ya kaddara haka abu ya faru haka, da a ce ta juye sun samu nasara akan gwamnatin Najeriya misali, a ce alal akal sun iya sisidin ɗin Borno ko, da Muhammadu Yusuf zai tafi a cikin tarihi kamar na Hudiyo. Haka za a fassara shi. Mu a gurin mu 'yan Najeriya ba, mu 'yan Arewa za mu fassara shi kamar ɗan Hudiyo. Ran da aka san da aka yi wannan ma'arakar da aka yi aka ga bayan su, ina jin in ban da malamin Malam Albani, Allah ya gafarta mishi, da wasu ƴan tsiraru waɗanda ba su iya fitowa sun faɗa ba, kowa cewa yake Allah ya isa. An kashe musulmai mahaddata Alƙur'ani, Allah ya tsine wa gwamnati Yar'adua. Ana ganin abin da aka yi zalunci, ai sun fito jihadi. Da haka muka dinga wannan tunanin. Ko san da malam yake yin wannan wa'azozin da ya a markas da mu daga cikin mahaushi shi muke ci. Ba ka wani kuma akwai masa a cikin mai. Saboda dai kawai mun san ba da kai yake ba, mun san da ilimi ne, dole kawai muka sallama. A cikin mu akwai mutanen da suna ganin abin da yake faɗa ba haka ya kamata a faɗa ba. Kamata ya fito a yi Allah wa dare da abin da aka musu, a musu ma salatar ga'ib. Abin da suke tunanin ma za su musu salatar ga'ib, nan za a yi Muhammadu su salatar ga'ib. Saboda tsawar abin da hamasa a cikin kwakwalen mutane. To sai mutum ya ba a hankali jama'a, shi sa ake so a dinga ɗaukar izina daga tafarkin da magabata suka yi. In za a yi jihadi, baya ga ƙudura da cewa sulhu ya ƙi yiwuwa, to kuma dole sai akwai Imam. Sai akwai Imam wanda yake mubaya'un min qibali sha'ab bi asali. Shugaba wanda al'umma gaba ɗaya suka mishi mubaya'a akan shugabanci. Ba wai kawai wanda wasu 'yan tsiraru, wasu matasa waɗanda ba su san abin da suke ba su ce kai ne shugaba. Ina abin da aka yi wa Muhammadu Yusuf da shi da shi. Kawai wasu takadarai 'yan uwanka su ce kai ne shugaba. Shugaban wasu 'yan fanɗararru. Ba irin shi ne ya faru da wannan na biya farannan ba. Al'ummar ƙasar ka ba su yarda da abin da kake Inyamurai ɗaukacinsu ba su yarda da abin da mai sunan shi ne? Na madadin da na kwanan nan, inda ma je ki kawai ba wato kuma a tuku ai ya samu baya su. Nan duka mu. Gashi na yanzu ba sai da yake ba.
Ko duniya ko lahira ko ya tara wasu takadarai kawai suka yadda da abin da yake so ya yi, suka gamsu da shi. Amma al'ummar ƙasar, al'ummar Inyamurai ba su yarda da wannan abu. Da aka ga duk da ake da cewa su gudu su ba arewa, suna nan ba su ba. Gwamnoninsu da sanatocin suka fito suka ce ba ruwansu. Duk da haka ya ce ya ji ya gani, shi an mashi baya, shi ne shugaban Inyamurai. Kwana nawa aka ga bayan su? Lokaci kankani aka tura musu sojoji suka lamushe su, shi ke. To da haka sai in akwai imam wanda yake duk al'umma sun yarda da limancinsa, kama a ce misali al'ummar Najeriya ko al'ummar musulman arewa ko al'ummar Afirka ko al'ummar ƙasa kaza sun yarda da wani shine imam ɗinsu, to sannan ne zai ba da umarnin a yi jihadi. Amma ba haka ba, ya zama fauda, ya zama fauda irin wannan abubuwan da ake kawai kowa ya tashi ya abin da ya ga dama. Sannan idan mutum yana da iyaye, dole sai iyayen shi su ba shi izini ko bayan izinin liman. Hasali ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan tambayi sojojin shi ɗaya bayan ɗaya, ka tambayi babanka cewa za ka zo? Idan babanka ya ce a shikenan, sai ka fara. Amma su wasu ma da su aka je aka kashe iyayensu a Borno. Mutum zai zo har da shi za a zo a kashe baban shi saboda baban shi baya goyon baya abin da ake, a ce ai yayi kafiri ne. Kuma duka wannan da sunan jihadi, da sunan jihadi a dinga bi gida-gida ana kama 'yan mata, ana aje kuɗi ana ba iyayen cewa an kawo sadakinsu. Idan ku yangi ne, ai kaga ba biyan sadaki, an kama ne zuwa za a yi kawai a rarraba. Sannan kuma musulmai ne su ma, musulmai ne su ma, haihuwar musulmai, gadan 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 musulunci. An fi shekara 1000 ana musulunci a wurin. An ce musulunci tun cikin karni na 5 musulunci ya zo ba. Al-Imamu Zahabi a cikin tarihin Islam ya tarihin wasu mutane daga cikin mutanen ya su wane wane Alkanemi wajen mutum biyar, ya ce ya samu labarin malamai ne a wata ƙasa can mai nisa da suke zaune suna karantarwa, suna waƙoƙi, suna da rubuce-rubuce. Yana tarihin Islam na Zahabi. Babu wanda ya samu wannan falala a cikin mutanen Najeriya irin su, wanda har Zahabi ya san da su a cikin tarihin Islam. Babu, ko a Kano ko a Zaria babu wani. Amma su akwai su tun lokacin suna musulunci. To sai kuma yazo ce wai duka kafirai ne. Duk mu nan fa yanzu ƙasashen Zaria, Kano, Sokoto da ma dai kafirai muke a su. Duk wanda bai shiga wannan dajin ya kafiri, wani irin addini ne? Sannan baya ga haka, banda bayi, sai 'ya'ya masu 'yanci, kuma sai balagu waɗanda suke sun cika sharuɗan balaga. Sai an samu duka waɗannan sharuɗan sannan jihadi ya hau mutum. Wanda kuka ga duk waɗannan ba sa itibari da su idan su. Shari'a ta zo da ladubba da ya wajibi a kula da su wajen jihadi. Ladubban suna da yawa, amma muhimman su na farko, ya kamata duk masu jihadi su samu su cewa wannan jihadin ba suna yin shi don su kisa. Kisan ana komawa zuwa gare ta ne a matsayin last resource. Da haka idan an sami da ba za a yi kisa ba, to ya fi irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ne shigo Makka, a yi haƙanu dima, kar a zubar da jini, ko da na kafiran ne. Idan akwai yadda za a yi kar a zubar da jinin, to ya fi kyau kar a zubar da a zubar. Don makasudin shi ba wai kisan ba ne, makasudin shi ya addini. Idan addinin zai yaɗu ta hanyar da ba sai an yi kisa ba, to shi kenan sai a wadatu da kisa. Idan waɗanda za a yi faɗan da su ko da ba za su yi addinin ba sun yarda a yi sulhu, a bar kowa ya yi abin da yake so ko ya gamsu da shi, nan ma sai musulmai su yarda da wannan sulhu. Domin Allah ya halasta kisa ɗin ne kawai a matsayin hanya ta ƙarshe don gyara addini da rayuwa. Don haka akwai daga cikin muhimman ladubba da malamai suka tattauna, akwai kyakkyawan niyya, kyakkyawan niyya ta ikhlasi da kyakkyawan niyya ta irin aikin da kuke so ku yi. Musulmai suna daga cikin mutanen da suka shahara akan cewa idan suka je yaƙi suna da kyakkyawar mu'amala da asra, wato wanda aka kama su, da kuma abin da maglubu, wanda aka ci nasara a kansu. Musulmai ba sa cin nasara a kan mutane kuma su shiga gari su ta kisa, ba sa yi, ko kuma su kama bayi su wulaƙanta su, yadda wasu al'ummomi suke, irin Magol suke yi, yadda irin lokacin da aka yaƙin duniya a nan kusa yadda aka dinga yi da sauransu, yadda har yanzu haka ake yin wannan cin mutuncin ɗan adam. Musulmai ba sa yin wannan a Manzo Allah sallallahu alaihi ya hana mufla, a yayyanka abin nan wato gawa, ko a daddatsa ta ko a wulaƙanta ta. Sannan su suke kwashe ma gawawwaki su je su rufe su, ba sa barin su. Sannan manzo Allah sallallahu ya hana a kashe yara, ya hana a kashe mata, ya hana a kashe tsofaffi, ya hana a kashe wanda bai zo fagen fama ba ko da namiji. Ya hana a kashe malaman addinan kafirci, kamar wanda ke cikin sau'amarsa, rumfarsa, yana ta addinin shi irin na Nasara ko na Yahudu, ba a taɓa su duka waɗannan. Ana taɓa kawai combatants, sojoji masu makamai wanda suke confronting musulmi, su kaɗai ke kashe. Sannan musulunci ya hana abin nan, kamar yadda muka ji, ya hana burin haɗuwa abokan gaba. Akwai ganganu da yawa kuma da aka yi akan tamannin shahadatu wal maut, mutum ya dinga buri da fatan shahada. Aka ce idan an riga an je fagen faman ne, to a nan ana iya idan an samu sahabbai suna yi, ko kuma mutum ya ta addu'a, amma kawai ya zama kai dandana ka shi ne kawai kai cewa kai dole sai kai shahada, wannan ba kana. Akwai maganganu da dama da malamai suka yi akan wannan. Sannan baya ga mutane, an hana ta'adda akan dukiyoyi, kamar ƙona gari, kamar abin nan lalata kayan noma ko gonaki, ko wuraren sana'o'i kamar kasuwanni ko shaguna, ko wuraren wasu harkoki na tattalin arziki, da wuraren ibada, da kuma dabbobi. Duka an hana irin wannan abin da kafirai suke, kuma yadda Mongol su suke. Ba za ku zo ku kashe shanu ba, ko awaki, ko kaji, ko kifaye, ko ku sanya ma ruwan rijiya bola ko guba, ko ku tsinke wutar lantarki, ko kuma shagunan da ake sana'o'i a cikin su, wuraren kasuwanci da kuma a ce shagunan niƙa da tela da kaza, duk gurgurguza su, wuraren tattalin arziki, ko bankuna, ko makarantu, ko ma'aikatu, ko wuraren ma ibada, coci-coci da ire-irensu, duk ba a rusa komai. Za ana so ne a ba komai intact. Da haka musulunci bai yarda da irin wannan yaƙin da ake yi na a dinga aiko da makamai masu ruguza garuruwa. Musulunci bai da wannan ba. Aslihatu dimar shami, musulunci bai da wannan. Musulmai za su mallaki wannan makaman ne kawai don kare kansu, amma ba daidai ba ne yanzu musulmai su fara tunanin, misali, bari su wurga wa wani birni na kafirai makami ya kashe komai, ya rusa komai. Yadda kafirai suke, wani saba shari'a musulunci. Yadda aka wurga wa Japan a Hiroshima da Nagasaki, ko irin yanzu yadda ake wurgawa a garuruwan Halab da Tadmur a abin nan a Suriya da ire-iren su, yadda aka wurga ma garuruwa a Misrata a ƙasar Libya da ire-iren su. A zo a ruguza gari gaba ɗaya, gini duk su faɗa akan mutane. Wannan ba addini ba ne zama, wannan ibada ce jima'iyya, genocide ne, ya saba wa ƙa'idojin yaƙi ma na international conventions. Amma za ka kuma shi ake yanzu, shi ake yanzu. Za a iya wurgo makami ƙwaya ɗaya wanda a zariyar nan sai ya kashe kusan rabinta, ya ruguza kusan komai, saboda makamai ne masu highly sophisticated. Hasken shi kawai in ya raba ta waje sai ya yi rusu, hasken wucewa shi kawai. Sannan kuma ƙaran shi ma haka zai yi wannan rusan. Sannan kuma uwa uba inda ya jira zai tada gobara ya lalata komai. Duk wanda ya saba wa musulunci. Amma wajibi ne musulmai su mallaki wannan kaman domin su ma ya zama ana shakkar su don kare kai. Domin yanzu misali a rayuwar da ake, duk ƙasar da ta mallaki makami da ake cimma masu linzami ɗin nan, abin nan, ko nuclear weapons da makamantansu, to ta zama ita ma abin su za ta iya takalewa kowa hanci, dole a ƙyale ta. Amma idan mutum bai da wannan makamin, to za ka ga arnan nan suna iya yin su kai ya samu, saboda idan ya samu shi ma ya ƴantu kenan. To wajibi ne ƙasashen musulmai su tsaya su ilimi na kimiyya da fasaha mai zurfi don su kafa masana'anta za su iya kera ire-iren wannan makamin. Kuma tunda abin nan wato resources ɗin da ake amfani da su, abin nan raw material da ake amfani da shi wajen kera makaman, ana iya samun shi a ko'ina. Uranium nan Nijar akwai shi, ƙasa ce, ba wai wani abu ba, ba sai an je an siyo shi a hannun Turawa ba. Akwai shi a ƙasashen musulmai, duk inda aka nema za a samu.
Da haka wajibi ne akan musulmai su ainihin san wannan. Allah Ubangiji ya tsare. Mun yi magana akan hijira da ƙaura, cewa mutane su bar garuruwa su koma wasu garuruwa su zauna da tunanin abin nan cewa nan ya fi musu salama, ko kuma inda suka baro ba garin addini ba. Al-imam Qurtubi a cikin littafin shi Ahkamul Qur'an, amin Ibn al-Arabi, Abubakar Ibn al-Arabi a cikin Ahkamul Qur'an da ya zo magana akan innal ladina amanu wal ladina hajaru wa jahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatullah wallahu ghafurur rahim, ya tattauna akan hijira da nau'o'inta da hukunce-hukuncenta. Ina fata ƴan uwa ɗalibai su kuma su karanta a ciki. Yace akwai hijira min daril harbi ila daril islam, hijira daga garin kafirci ko garin yaƙi ko garin kafirai zuwa ƙasar musulmi. To wannan shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la hijrata, ko kuma ya zo a cikin abin nan hadisin Aisha take cewa babu hijira bayan fatu. Da lafazin Aisha take faɗa cewa babu hijira yanzu. To wannan daga Makka misali zuwa Madina, to babu wannan hijira, saboda Madina ma a Makka ma ta waye gari ta zama ƙasar musulunci. Amma idan akwai wata ƙasa da take ta kafirai da suka hana musulmai aikin addini, to har yanzu babu laifi mutum na iya barinta zuwa ƙasashen da musulmai suke. Ya ce kuma akwai hijira a min ardil bid'a ila ardis sunna. Hijira ka bar ƙasa ko anguwa ko garin da yake da tsabaragen yan bid'a ne matattu. A ce kana zaune a garin da rafida ne zallan su, ko suke da ta cewa suke da galaba, ko jahmiya ko mu'tazila, wajibi ne ka hijira ka kuma inda yake da Ahlus sunna, ka dawo cikin Ahlus sunna, ka bar anguwar ka dawo cikin anguwar musulmi. Ko kuma a hijira min ardin ghalaba alaiha al-haram, ƙasar da haramun ya galabaice ta, wajibi ne ta maka hijira daga barinta zuwa ƙasar da halas akwai halas. Alal misali yanzu a ƙasashen Turawa ko ƙasashen kafirai inda ba yadda za ka ci abinci na halas, ba za ka gan shi. Dole da abin da za ka ci sai akwai alade a ciki, ko wani almutsu ɗinsu can, ko kuma yankan ba yankan Allah da annabi ba ne kamar da ake cewa, da kuma shan giya da sauran irin waɗannan abubuwan da suke muharramat su suke yaɗuwa. Hatta a nan kudancin Najeriya akwai ƙauyuka irin wanda tafiya ta kama ka, idan ka bi wajen sai ka ba hankali mai zaka ci. Duk abin da ba lemun kwalba ba ne ko burodi ka kai da ka ci shi, ko biskit. Kana zuwa ka ci wani abu miya ko wani abinci, to kai wasa zaka ci kare ko alade. Sai ka gama ci ma za su gama this one na dog, ga Muslim, this one na dog. Ko ka ce baka ci nama shi kenan, sai dai ka zo kai ta amai daga baya. Akwai su irin wannan ƙauyukan da ake tsayawa da motoci, in ka iya shigin cece za ka je ka ce kanka bala'i wata. Gara in dai sai ka ci nama, to tun daga gida ka sa a soya ma ka je ka tafi da su, kana ci a hannu. Sannan akwai kuma daga cikin hijira akwai alfirar min adhiyatin alal abda, gudu da za ka yi ka bar garin da ake cutar da jikinka. Kamar saboda ya kafa hujja da faɗin Allah subhanahu wataala game da Annabi Musa, fa kharaja minha khaifan yatarqab. Annabi Musa ya gudu ya bar wani gari saboda tsoron za a cutar da jikinsa. Ba za su cutar da shi a addini ko wani abu ba, amma za su kashe shi. To za ka iya guduwa idan za a ba kisan zalunci, kai ƙaura ka koma wani gari. Sannan ya kawo kuma batu akan guduwa ko barin garin da cututtuka suka galabaci garin. Amma a nan ya ce kuma an yi istisna'in cuta ta annoba. Idan cuta ta zama annoba to ba a fita daga garin. Amma idan ba annoba ba ce, za ka iya barin garin saboda kare kanka. Saboda wancan hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma masu makiyaya su koma gefen Madina, kasu shigo garin Madina. Yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Kama a yanzu misali a ce idan kai ka zo daga wani yanki wanda ta yiwu a can ba a yin malaria, to da haka baka da parasite ɗin malaria, baka da parasite. Idan sauro cije ka yau, za ka yi mutuwa gobe. Mu saboda parasite ya riga ya shiga jikin wani ma yana da plus 2 ma ba ruwan shi, shi kai shi ma malaria ne. Za ka sai sauro ka kwana a waje ya cije ka, ya cije ka kuma ka tashi lafiya. Sai in ta tare ne sannan ta ita shi. To akwai mutumin da yake rayuwa inda kwata-kwata ba a san malaria ba. Kun san mu ne nan Afirka ta yamma aka san malaria har yanzu ɗin. Ƙasashen Turawa, North Africa da irin Middle East da sauransu ba san malaria ba. Za ka je misali yanzu a Maka kai ta yawo kemis kemis kana neman maganin malaria, ba ka samu. Don babu shi, babu wannan cutar. In fact, diagnosis ma na a gane malaria da ke damun ka ba karama aiki ba ne ba su. Idan ka zo inda ake malaria, za ka iya zama urda lil halak, za ka iya halaka. To babu laifi kai kaura ka bar wannan garin kuma inda za ka iya rayuwa lami lafiya. Sannan akwai na ƙarshe shine wato mutum ya ji tsoron dukiyarsa, za a ƙwace masa dukiya, to nan ma babu laifi na iya ƙaura ya bar gari. Duk waɗannan hijira ce tabbatacciya da nasoshi na shari'a waɗanda ake iya yin su. A ƙarƙashin haka malamai suka ce ba a yin hijira a bar wani gari a koma wani hijira daga dan shirya jihadi sai da umarnin Imam na musulunci. Domin sahabbai duk abin da yake musu a Makka na cutarwa, duk wannan cutarwa gaba ɗaya ana musu ita akan addininsu, akan rayuwarsu, akan iyalinsu, akan dukiyarsu, duka ana musu. Amma babu wanda ya ce bari ya gudu ya bar garin, sai da manzo Allah sallallahu alaihi ba su izini, ya ce ku gudu zuwa Habasha. Na ji an ce akwai wani sarki da ba a zalunci a wurinsa. Shi ma manzo Allah sallallahu alaihi bai fita daga Makka ba sai bayan shekara 13, sai da Allah ya ba shi izini. Sannan ya ce to yanzu kuma a tafi Madina. Aka yi ta fita ana tafiya a arjalan haka, abin nan ɗaya ɗaya ɗaya. Da a ce ya halasta kawai da zarar kaga cewa wuri kaza bai mun ba, kawai kai hijira ka bar garin musulmai. Da sabon nan sun ta hijira suna guduwa a wasu, musamman waɗanda suke ba su da dangi, ba su da wanda zai kare su, irin su Bilal, irin su Ammaru, irin su Khubayb, irin bala'in da suka fuskanta a manyan kafiran da sun gudu, amma ba su gudu ba, suka tsaya. Wasu sun a nan ma aka kashe su, irin kan iyayen shi Ammar ɗin, kamar irin su Zinnira, wata baiwa bararriya, baiwa sai na Abubakar, tana daga cikin wanda aka kashe shi ne na farko. Ire-iren su suna nan da yawa. Kaga ba su gudu ba, suka tsaya, tunda shari'ar da suke bi bata ba su damar guduwa ba. Da haka wannan yana komawa da mu zuwa ga cewa lalle wajibi ne mu lazimci wannan ka'ida ta cewa sai shugaban al'umma ya ba da izini. Shugaban nan kuma ba wani malami ne da zai naɗa kan shugaba ba, a sai al'umma sun zaɓi mutum a matsayin shugaba tukuna, ko kuma Allah ya kaddara wani juyin juya hali ya zama shi shugaban al'umma. Kamar yadda na yi magana ɗazu game da amaliyatun tafjiriya, cewa babu shakka akan wannan kadiya wato sabon Allah ce jama'a, babban zunubi ne, saboda a cikin shi akwai kashe mutanen da ba su ci ba, ba su gani ba. In ka zo ka buga makami a masallaci, za ka kashe yara da mata da tsofaffi waɗanda ba sa cikin maya, za ka kashe wanda bai ji bai gani ba. Idan ka je ka buga a coci, ka kashe mu'ahidun, kafiran amana da ake zaman lafiya da su, ka je ka kashe su. Sannan mun ji cewa akwai khiyana da gadar a ciki, baya ga kuma cewa akwai intiha, kisan kai, suicide. Akwai wani malami mai suna Dr. Suleiman Abul Fahal. Dr. Suleiman Abul Fahal ya yi littafi mai suna Al-Usul Al-Ajwat Al-Usuliyya ala fi naqd al-usul al-irhabiyya. Dr. Suleiman Abul Fahal mutumin garin Makka ya tattauna akan wannan matsala a ciki. Sannan akwai fatawa da aka hada mai suna Fatawal A'imma fin Nawazil, wanda wani malami mai suna Muhammad Hussein Al-Qahtani ya haɗa su, wanda fatawoyi ne na malamai su Bin Baz, su Albani, su Uthaymin da sauransu, wanda sa'ad da suka ba da wannan fatawoyi cewa babu kyau a lokacin, haushinsa aka dinga ji a lokacin, aka ji malaman gwamnati. Wannan shekaru wajen 50 zuwa haka baya, waɗanda suka fara irin wannan intihariya ɗin su ne Falasɗinawa. Kowa ya kuma ya saurari kasusun da malamin mai Malam Albani rahmatullahi alaihi suna kuna bakin wake ya tattauna tafsir a wannan kadiya. Lokacin ana ganin ai suna kai farmaki ne ga kafirai, kuma iya abin da za su iya ke. Waɗannan malamai suka fito suka ce ba kyau wannan abu, sai aka dinga zagin su ana cewa malaman gwamnati. Ana nan ana nan, abu ya juye ya juye, sai dawo kan musulmai. Ba lokacin da kowa ya ba da fatawa cewa babu kyau, tun da yanzu masallacin shi ne target, kowa ya sai ce ba kyau yanzu. Amma da tun da dai ana kai wasu farmaki, to ko da ya saba wa shari'a, za a san yadda za a yi a murde a ce ai yanzu wannan shine abin da za a yi, a khafu darare ne, ai larura ce tulul mahdura, kaza kaza da sauransu. Duk dai irin abin da malamai suke da sassa halasta sun sani. Allah ka tsare. Za a iya komawa da littattafai don jin ƙarin bayanai akan waɗannan baya ɗin, kamar littafin Majmu'ul Fatawa na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah a wurare daban-daban ya tattauna akan waɗannan masail, kamar a cikin mujalladi na 26 zan yi tunawa a nan. Akwai kuma wasu masail da tattauna baya ga wannan kuma a cikin wasu tafai nashi, kamar a cikin littafin da ya magana ɗin nan akan abin nan Risatul Qubrusiyya da kuma Al-Jawab Sahih liman badala din al-Masih. Haka akwai littafin Al-Jihad fil Islam na Suhaimi, Dr. Abdulsalam Ibn Salim al-Suhaimi, professor ne a Jami'ar Islamiyya. Ya da littafin suna Al-Jihad fil Islam, ƙarami ne haka, bai kai shafi 200 ba, amma yana da fa'ida ƙwarai da gaske. Akwai wancan da na ambata, Al-Jihadu anwa'uhu wa ahkamuhu wal hadd al-fasil bainahu wa bain al-fawda, jihadi da hukunce-hukuncen shi da bambanci tsakanin shi da tsakanin hayaniya, shine na Malam Hamad ibn Ibrahim al-Uthman. Hamad ibn Ibrahim al-Uthman shine mai wannan littafi, malami ne da yana rayu har yanzu, mutumin ƙasar Saudi Arabia. Waɗannan suna daga cikin takaitattun bayanai ƙwarai da gaske game da wannan ainihin mas'ala ta bayani da kuma batu akan jihadi da ƙoƙarin tsaye da shi. Da haka muka lura jama'a, a yanzu musulmai ba su da salahi da su yin jihadi, domin kamar yadda muka tattauna tun a baya, bai halasta musulmai su tashi su yi jihadin da suka san murkushe su zai, saboda waɗin Allah, wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Da kuma aikace ya faru, za mu zo mu je a yaƙin Mu'uta. A yaƙin Mu'uta, abin nan, lokacin da bayan an kashe waɗannan kwamandoci guda uku, su Ja'far da su Abdullahi ɗan Rawaha, Khalid ibn Walid da ya ɗauki tuta, abin da ya ƙarin shi ne insihabi, yi ƙoƙarin abin nan ne, wato ya withdrawing na troops ɗinsa, saboda ya fahimci yaƙin babu riba a cikinsa, ba za a samu riba da ake tsammani. Don haka ya withdrawing troops ɗinsa, domin idan ya tsaya to za a iya kashe su an bikirci addini da ake cewa, za a iya kashe su gaba ɗaya. To musulmai suna yin yaƙin ne dama dan addini ya tabbata. To ba za su je su shiga yaƙin da za a kashe su a daina addinin ba gaba ɗaya. Shi sa ranar Badar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake ta addu'a cikin daren, yana cewa, ya Allah, waɗannan mutane idan ka bari aka halaka su, to hala ba za a ƙara maka bauta a bayan ƙasa ba, saboda su ne tattaruwar masu yin addini a lokacin. Ma'ana da a ce Allah zai kaddara gaba ɗaya a kashe mutanen Badar musulmai, to da an kashe addini kenan duka. Shi sa manzo Allah yake ta addu'a kada Allah ya bari a samu nasara a kansu, Allah ya ba su nasara su akan kafirai. To har yanzu a haka take, musulmai za su auna. Shi sa ake so a samu shugaban da yake da ilimi da hinka da gogewa da shekaru a duniya da experience, wa zadahu basatan fil ilmi wal jism, domin ya iya tantance menene akwai alamar nasara, menene babu, yaushe ya kamata a yi attacking, yaushe ya kamata a withdrawing, waɗanne irin dabaru za a yi amfani da shi. Ya zama kuma akwai amaliyatul istikhbariya, akwai operation na leƙen asiri. Dole sai an leƙa asirin abokan gaba, an san wani irin shiri suke da shi, wani irin tanaji suke da shi, wani irin abin nan suke da shi, rauni ko abin nan ɗinsu, niqatu da'af. Sannan kuma har ma sai an yi psychological intelligence, sai an karanta irin tunaninsu mata, cewa me ake sa ran za su tunani, ya ake tsammanin za su tunani. Idan kaga misali 'yan kasuwa sun san psychology mata ko game da siyayya, tunda sun san dole mata sai sun yi tai, da haka suka zo sai su ninninka kuɗin, sai a yi ta tayin har ya zama ne an gama tayi ba a kawo kan kuɗin ba. Mata suna ganin sun cuci 'yan kasuwa, 'yan kasuwa su kuma suna ganin sun ci riba. Sai ta ce ta yi tayi, ta yi tayi, har sai da mata ta kusan aka kira ta, tana ganin to alhamdulillah, yanzu dai bai ci komai ba. Nan ko ba ƙaramin yankanta yi ba, nan kun naira 30 sai mata da shi 200, kuma dama 500 ya ce mata. Tana ganin ta fara tayawa da tayin farko sai ta sai ya ci ba, za ta ce a 60 ne, tun daga 60 ya ci riba. Psychology ne, kuma gane karanta psychology mutum yana taimakon ka duk abin da za ku sai ka ci riba kan shi. Ka ba da ka san meye tunanin da zai, wani irin reaction zai da kan yi, wani reaction da kai kuma ya za ka ci nasara a shi. Duka uwa na yaƙi da suka san abin da suke suna ba wannan muhimmancin strategy. Da haka za ka ga kwamandocin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su Khalid, su Imran, su Bin nan Ikrimatu bin Abi Jahl, su Sa'ad dan Abi Waqqas da makamantansu, duka sun ƙware akan irin wannan strategy. In fact, bin nan Amr dan As aka ce da kanshi yake shiga ya je wannan leƙen asiri, da kanshi yake shiga rundunar kafirai ya je leƙen asiri ya dawo ya ɓadda kama. Baya turawa, baya gamsuwa da abin da za a kawo shi na rahoto, sai ya ji ya gani da kanshi. Manzo Allah sai shi ma ya sha tura yan leƙen asiri. Za mu zo mu ji za a zo ka ji wannan bayanan. Da haka kawai ba za mu dogara da abin da muka shirya kawai shi kenan mu fita, ba zai yiwu. Dole sai ka san abin da shi ma wancan ya shirya. Ko kasuwa ce za ka je siya kasuwar ƙauye, ba dole sai ka nemi bayanai ba akan ina ne ake samun dabbobi masu iri kaza ko iri kaza ko mai sauƙi iri kaza. A zamanin ko sai kawo mamaki su musulmai ne, musulmai ne. Da aka ba a jihadi musulmai da musulmai, sai dai tunani. Misali yanzu masu kawo mutane farmaki a Zamfara ko a Birnin Gwari, al'ummar garuruwa ba za su ce kawai bari su runguma hannun su jira a yanka su kamar kajin Turawa. Dole za su tashi su kare kansu. In ba su iya kare kansu ba, sai su ɗauki matakin hijira nan da muka faɗa, su ƙaura su bar garuruwan su dawo inda akwai abinci. Kaga sun ƙaura saboda dukiyarsu da lafiyar su da nan Musa yi. Amma za su kare su, wajibi ne su ma su mustering courage, su kafa ƙungiyarsu ta banga ta sojojin sa kai, yan Civilian da ke ake su kare kansu, wajibi ne wannan a kansu. To wanda kuma duk aka kashe shi a irin wannan a cikinsu, shi ma ya shahada, amma ba sunan shi jihadi ba. Kuma a irin wannan ɗin ma wajibi ne zama suna da tsari, suna da shugabanni da za su saurare su, ba kawai kowa ya fita haka a shuwa'iyyar. Amma an aka ce jihadi ana nufin musulmai da kafirai, amma musulmai da musulmai ba sunan shi jihadi ba, wannan sunan shi fitina, fitina ce da ibtila'i. Amma wanda yake ba shi ya tada ita ba, kuma yanzu shi yana yi ne don kare kanshi da an kawo mishi farmaki, to yana da uzuri har a wajen Allah insha Allah. Wallahu a'lam. Sai dangane da hadisin nan da muka yi magana akan shi, hadisin man lam yaghzu, man mata wa lam yaghzu mata ala shu'bati min an-nifaq. Ibn Taymiya yayi magana akan shi kuma a cikin Majmu'ul Fatawa mujalladi na 16 game da fassararsa cewa shi jihadi duk da ya kasance farilla ne alal kifaya, amma dukkanin mu'minai ana cewa su zo su. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana. Kuma duk wanda bai yi wani nau'i na jihadi ba ko da wani iri, to wannan yana cikin wannan munafurcin. Duba zuwa ga cewa munafukai da suka rayu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin zaman shi a Madina, to babu nau'in jihadi da suke, ba sa kawo kuɗin su, ba sa ma tafiya shi kanshi jihadi, sannan ma sabbada mutane suke, karya mutane gwiwa suke, kwashe musu kafa su. Wannan shine wanda ake nufi da mun matan da yanzu. Amma wanda bai jihadin takobi ba, ya zama yana jihadin dukiya saboda bai samu halin yin wancan ba, ko yana jihadin karantarwa ko wa'azi ko da'awa ko musuluntar da maguzawa ko duk wani aiki da ke da alaƙa da aljihadul am, to wannan insha Allah ya shiga cikin rankiyar waɗanda suke sun yi jihadi ko kuma zuciyarsa ta raya musu jihadi. Mun ji kuma cewa Imam Muslim, a Imam Nawawi a cikin fasararsa ya ce wannan hadisin ya shafi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a sa da ake zaman Madina ɗin nan ake da buƙatuwa zuwa ga sojoji wanda za a fita jihadi da su. To a lokacin duk wanda zai ce shi ba zai je ba, manzon Allah ya faɗi wannan maganar ne a matsayin alamar wannan mutumin munafiki wanda ya ce ni ba za ni. Dan an samu irin su da yawa, za mu ga mu ji bayani akan su a gaba insha Allah. Sai mu koma cikin littafin inda malai yake cewa faslun, ga wata gaba. Malam ya ce walamma da'a sallallahu alaihi wasallama ila Allah azza wa jalla, yayin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wasallama yayi kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya mishi wahayi cewa ya zo ya kira zuwa ga musulunci, kuma ya zo ya kira din, istajaba lahu ibadullahi min kulli kabilati, sai bayan Allah daga cikin kowace kabila aka samu ɗaiɗaiwa a cikin kabilun Makka sai suka amsa kira, su Banu Makhzuma, su Banu Abduddari, da kaman Banu Hashim gidansu kenan, da ire-irensu, da Banu Adiyyin, na sa daga cikin manya-manyan kabilun Makka waɗanda Sai aka samu ɗaiɗaiwa suna amsa. Fakana ha'ida qasbi sabqi, sai zama wanda ya fara samu ya riƙe tuta ta cin nasara, tutar wanda ya zama na farko. Aka ce ha'izu abin nan, wato qasbi sabaq shine sandan tsere, wanda ana tsere za a ajiye ta, wanda ya zo na ɗaya shi zai ɗauke ta, ko wani ɗan ƙyalle haka da ake ajiyewa, wanda in ka samu ka kai gare shi ka taɓa shi ko ka cire shi, to alama kai ne ka ci wannan tseren ke. Da haka ake amfani ta matsayin wannan azanci na zance. Wanda ya fara musulunta shine Siddiqul Umma, mai gaskiya na wannan al'umma, shine Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Wa asbaquha ila al-islam, kuma shine yafi kowa gaggawa, ya riga kowa shiga musulunci, Abubakar radiyallahu anhu. Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda, fa adarahu fi dinillahi, ya taimaki manzon Allah game da addinin Allah, wada'a ma'ahu ila Allah ala basirati, kuma ya taya manzon Allah da'awa zuwa ga shiga addinin Allah a bisa basira, a bisa ya san abin da yake, ya gane addini. Fastajaba li Abi Bakr Uthman ibn Affan wa Talha ibn Ubaydillah wa Sa'd ibn Abi Waqqas. Dan haka sai aka samu waɗannan manyan sahabbai, Uthman ibn Affan wanda ɗaya ne daga cikin Banu Umayya, da Talha ibn Ubaydillah, da Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhum ajma'in. Duk waɗannan manyan sahabbai sun musulunta ne ƙarƙashin wa'azi da kira da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Wannan ɗaya ne daga cikin ra'ayoyi shahararru a cikin sira cewa Sayyidina Abubakar shi ne farkon musulunta. An ruwaito kuma wasu maganganu da suke ba haka, kamar daga Ibn Abbas, yadda al-Imam Muhammad ibn Sa'd ya fitar a cikin Tabaqat, da ainihin Ibn al-Athir ya kawo a cikin littafin Al-Isti'ab fi Ma'rifat al-Ashab, cewa Ibn Abbas yana cewa Sayyidina Ali shi ne farkon musulunta. Sannan wasu maganganu kuma sun nuna cewa Sayyidatuna Khadija radiyallahu anha ita ce farkon musulunta duka duka. Musamman wannan ra'ayin wasu malamai muhaqqiqai suna karkata zuwa gare shi, duba zuwa ga cewa in ka kalli yadda yaƙin kissoshi ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je kogo na Hira, ya gamu da mala'ika, mala'ikan ya firgita shi, ya mushi wahayin ikra. Daga nan da ya taso gida kawai ya zarce. Kuma gidan nan da ya ce kun wannan mata ya je uwar ɗakinsa kuma matarsa Khadija radiyallahu anha, yana ce ita zambiluni zambiluni. To kaga kuma a nan kai tsaye ta amince da abin da yake akai ta yadda da shi. Da haka sai zama ita ta fara gasgatawa. Sai wasu suka ce a irin wannan gasgatawa gasgatawa ne wanda dama a ɗabi'ance iyalan mutum suna yarda da abin da yake, ba wai imani ne imani na ya ma fara kira, ya ba ta labari. Ko yanzu ne ka ba matarka labarin wani abu da kake fatan za ka yi ko kuma ka yi ko ya same ka, a ɗabi'ance in dai matan ƙwarai ce ana fata ya zama ta goyi bayan ka akan wannan abu, ko da mummuna ne. Da zaran ka ce za ka yi takarar siyasa ko za ka yi shiga wani kasuwanci, matarka za ta goyi bayan ka. Abin da kawai ba ta goyi bayan ka, ka bata labarin cewa za ka yi wani auren, shi ne kawai ake sa ran ta ƙi goyon bayan ka ko da haka kuma za ka yi ta munafunci, ba za ka gaya mata ba sai lokaci ya ƙure, saboda ka ta kawo maka tarnaki. Wani lokaci ma sai ta ma asiri ma a irin wannan zamanin, ta ko ta je ta ziga wacce yarinya da sauran iyayen ta cewa ai baka kula da iyali, baka cewa. Ba za ta je ne a matsayin matarka ba, a matsayin wata mai nasiha, ko ta tura wata third party da je ta wargaza ma gwamnati. To a shayi shine gaskata wannan na Khadija na farko ba wai gaskatawa ne a matsayin ya kiraye ta zuwa ga addinin haka wasu suka ce, amma yana fita gida ya gamu da abokinsa Sayyidina Bakar, ya mishi albishir cewa ga abin da ya faru da ni, za ka taimake ni akan wannan? Ya ce zan taimake ka. Da haka sai zama formal abin nan wato kira Sayyidina Bakar shi aka fara ma formal kira a aikace. Manzo Allah ya ce wani ka musulunta ba, Sayyidina Bakar. Da haka sai aka fara yi masa. To shi kuma Sayyidina Ali, duk da ke za mu zo mu ji cewa kissa tana da matsala, kissa cewa Sayyidina Ali manzan Allah ne ke riƙe da shi a wannan lokacin, wannan kissa ba ta tabbata ba, isnadojin ta duka ba su da inganci.
Cewa wai Abu Talibin ya shiga cikin kunci na talauci, da haka sai su Abbas suka yi shawara suka ce bai kamata mu bar shi yana fama da kuncin talauci haka ba mu taimake shi. Sai suka je suka ce to za su rage mai yawan yaran shi su mai da su gidansu. Sai Abbas ya ɗauki Ja'far, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki Aliyu. Wannan kisa ce munkara, ma shuhuratiha munkara ce. Na farko dai tukunna Abu Talib shine sayyidul Quraishi gaba ɗaya, kuma siyada ta irin wannan zamanin na jahiliya ba ta yiwuwa da talauci. Ba a ba mutumin da yake talaka sai attajiri sosai. Yadda ka san abin nan ne halifancin Tijjani, ka san an ce Tijjani ya ce ka ba talaka sai mai kuɗi wanda zai iya volunteer ya kashe wa kuɗi. To haka a jahiliya duk wanda kaji an ce sayyidi ne a cikin ƙauyensa, zai zama yana da dukiya, yana da ashira, yana da kuma halin kyauta, ba a ba marowaci. So kuma ba a da tarihi na cewa wata yunwa ko wani bala'i ya auka wa dukiyar sayyidina, sorry, ya auka wa dukiyar Abu Talib ta lalace, babu wannan tarihi. Sannan kuma ‘ya'yansa duka maza guda huɗu ne, su Ja'far ɗin da ‘yan uwansu su huɗu ne maza. To maza huɗu kuwa har yana da ma kuma lokacin waɗannan Aliyu da Ja'far su ne kaɗai yara, sauran manya ne. Bai yiwuwa a ce wai dan ana so a rage masa wahalar ciyar da su kawai a ɗauke wasu yara ƙwaya, shikenan wai ya zama kuma ya fita daga wannan kuncin talauci. Ala ayi halin da isnadin kissar bai tabbata. Ibn Sa'd ya rawaito ta a cikin Tabaqat da kuma al-Imam al-Bayhaqi a cikin Dalailun Nubuwa, haka Ibn Hisham a cikin sira ɗinsa. Kuma isnadin isnadi ne wanda yake akwai waƙidi a cikinsa. Waƙidi kuma maturuki ne a malaman hadisi, ba a karɓar riwayarsa, musamman irin wanda take da alamar naka. Da haka wannan kisa bata tabbata ba abin nan ga haka. Abin da zai ƙara maka rashin tabbacin ta shine Ja'far ɗan Abu Talib shi yana ɗauka yana gidan Abbas. Idan haka ne ya kamata a ce da Ja'far da Abbas ne suka musulunta tare, shi da wanda ke riƙe da shi sun musulunta. Amma Ja'far yana yaro shi ma ya musulunta, yana cikin asalin na awwal, amma kuma mai gidan shi bai musulunta ba. Kaga kenan yana nuni zuwa ga ba hannun shi yake ba. Dan mutane suna fassara cewa ne saboda shi sai na da dama a gidan manzo Allah yake, da haka to duka da shi aka fara musulunci duka a gidan. Amma tabbas yana daga cikin mutane na farko farkon musulunta, in ba shi ne na farkon ba, wallahu a'lam. Abinda da ya kawo wannan shi ne ba wai manzo Allah ya buɗe rijista ba ce cewa to duk wanda ya musulunta ya sa sunan shi. Kaga da nan za a ga wane ne na farko, wane ne na biyu, wane ne na ƙarshe. Ba rijista aka buɗe ba, ba kuma ana abin nan ana ba mutane wani kati ko rasidi cewa to wannan ya shiga musulunci ba, to da za a gane da date. Amma daga baya ne da buƙatuwa ta taso a tarihance ta sanin waye ya fara kaza, waye ya fara kaza, to shine sai aka dinga waɗannan binciken. Wallahu ta'ala a zahiri shi malam Ibn Qayyim yana karkata zuwa ga wannan ra'ayin da ke cewa wanda ya fara musulunta shi ne sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Wannan magana ce ta shahararriya a wasu malaman tarihi da yawa irin su Ibn Kathir, irin su Imam Zahabi, irin su abin nan wannan Maqrizi da makamantansu. Wallahu ta'ala na'am.
Waɗanda suke kawo kisa wancan malami Waraka da suke cewa shi ma yana sukan kawo shi ma za a iya cewa shi ne na farkon musulmi.
Eh, za mu zo kan magana akan wani, za mu zo kan magana akan shi insha Allah. Yana nan gaba kaɗan, shi ma yana daga cikin farko farko. Wa badara ila istijabati sallallahu alaihi wasallama siddiqatun nisa, sai kuma siddiqatun nisa mai gaskiya a cikin mata, ita ma ta yi saurin karɓan addinin musulunci. Shi sa za ku ga sai wasu suke rabawa a ce wanda ya fara musulunta cikin maza, cikin yara, cikin mata, cikin bayi, sai a rarraba abin don kowa ya samu wannan falala, sai a rarraba. Khadijatu bintu Khuwailid, Khadija yar Khuwailid radiyallahu anha wa arda, uwar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta fara musulunta a cikin mata. Wannan mata tana daga cikin mataye shahararru a cikin musulunci wanda suke da falala. Za a zo a ji magana akan ta gaba kaɗan. Abin da ke so da ishara a nan shine shahararriyar kissa cewa Khadija, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta alhalin shekarar ta 40 ko shi kuma shekararsa 25. Wannan ma duk da shahararsa bai inganta bai da isnadi tabbatacce sam. Isnadin shi munqati ne wanda yake bai da tabbaci a cikin littafin Ibn Sa'd, Muhammad Ibn Sa'd cikin At-Tabaqat, da kuma littafin Dalailun Nubuwa na Imam Al-Baihaqi da wasu wurare waɗanda ba wannan, amma maganar inganci babu, bai tabbata. Sannan da gaskiya abin da zaka lura da shi shi Khadija ta haifa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 'ya'ya, wanda kuma a ɗabi'ance mataye wanda suka wuce shekara 40 ba sa yi wannan haihuwa, suna kaiwa menopause, za su kai haddin inqita'il wilada. Wannan yasa sai wasu malamai suka karkata zuwa ga maganar da aka ruwaito wadda ba wannan ba, cewa sanda ya aure ta shekarar ta 28. Wannan riwaya ta fi kama da abin da yake ya dace da ɗabi'a, ce ta haihuwa ne, ta haihuwa ne, ta haihuwa ne ‘ya'ya birjik, kuma a ce sanda ya aure shekarar ta 40. Wannan yana da iskali ƙwarai da gaske. Har wasu ma suka ɗauka sunna ne cewa ka aure shekara 40 gana ɗan shekara 25. Kaga wannan gini akan ruwa ke. Wannan kisa na san mutane za su sha mamakin an ce bata tabbata saboda shahararta da suke ji. Dan haka bari buƙata kaɗan daga wannan littafi mai suna Ma Sha'a Walam Yathbut Sira na Malam Muhammad Abdullahi Ibn Al-Ausha. Ya yi magana akan wannan qadiya ta cewa Khadija radiyallahu anha game da batun aurenta sa'ad da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, a ce wai wannan shine shekarunta, to akwai matsala. Gashi a cikin shafi na 18 ya ce umru Khadijata radiyallahu anha inda zawajihi sallallahu alaihi wasallama biha. Nawa ne shekarun Khadija sa'ad da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta radiyallahu anha wa sallallahu alaihi wasallam? Malam ya ce al-mashhur fi kutub as-sira anna umraha radiyallahu anha lamma tazawwajaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana 40 sana. Abin da ya shahara a tafan sira shine cewa sa'ad da manzo Allah ya aure ta shekara ta 40, wa annaha lamma tuwfiyat kanat binta 65, cewa kuma ta rasu shekara ta 65. Rawa zalika Ibn Sa'd fi tabaqati an al-Waqidi wa fihi. Ibn Sa'd ya rawaito wannan cikin tabaqat daga Waqidi. Waqidi ya ce wa tazawwajaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa ibn 25 sana. Manzo Allah ya aure ta shekara 25, wa Khadijatu yawma idin bintu 40 sana, ita kuma shekara ta 40. Wal Waqidi matrukun. Malam ya ce Waqidi dai abu watsi, bal qad ruwiya khilafu zalika, kuma an ruwaito sabanin haka. Faqad rawal Hakim bi sanadihi an Ibn Ishaq. Hakim ya rawaito da isnadin sa zuwa ga Ibn Ishaq cewa wa kana laha yawma tazawwajaha 28 sana, ran da manzo Allah ya aure ta shekarar ta 28. Lakin Ibn Ishaq lam yusnid al-khabar, sai dai shi ma bai kawo isnadi. Thumma saqa al-Hakim bi sanadihi an Hisham ibn Urwa qala, sannan Hakim ya kara kawo wani isnadi daga Hisham ibn Urwa ya ce tuwfiyat Khadijatu bint Khuwaylid radiyallahu anha hiya ibnatu 65 sana. Khadija ta rasu, Allah ya kara mata yadda, shekarar ta 65. Qala al-Hakim, sai Hakim ya ce hadha qawlun shadhun, wannan magana ce fadarariya. Fa inna indi annaha lam tablugh 60 sana. Ni a wurina Khadija ta rasu ta kai shekara 60 ba. Wa qala al-Bayhaqi fi ad-Dalail qala Abu Abdullah al-Hakim qara'tu bi khat Abi Bakr ibn Abi Khaythama qala hadathana Mus'ab bin Abdullah az-Zubayri qala thumma balat Khadijatu 65 sana wa yuqalu 50 sana wa huwa asahhu. Ta kai shekara 55 ko kuma ma 50 sa da ta rasu, wanda ya inganci. Wa qala Ibn Kathir wa hadha naqala al-Bayhaqi an al-Hakim annahu kana umru Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hina tazawwaja Khadijata 25 sana. Haka dai Bayhaqi ya ruwaito cewa ya hakaito daga Hakim cewa manzon Allah ya aure ta shekara 25, wa kana umruha idhaka 35, ita kuma shekara ta 35, wa qila 25 sana, ko kuma shekara 25. Qala rahimahullah inda al qala rahimahullah, sai Ibn Kathir ya kara cewa inda al-hadith an zawjati, Sallallahu alaihi wasallam. Yake magana akan matayen manzon Allah, ya ce wa ana Hakim ibn Hizam qala kana umruha 40 sana. Daga Hakim ibn Hizam ya ce shekarunta 40. Wa Ibn Abbas, daga Ibn Abbas, kana umruha 28 sana, shekarunta 28. Rawahu Ibn Asakir. Ibn Asakir ya rawaito duk waɗannan guda biyu a cikin tarihin Dimashq. Wa qala Dr. Akram al-Umari, Akram Diya al-Umari, al-Dr. hafizahullah, ya ce a cikin as-Sirar Nabawiyya sahiha, ya ce wa qad anjabat Khadijatu radiyallahu anha min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam dhakaraini wa arba'a inath. Khadija, Allah ya kara mata yadda, ta haifa masa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam maza biyu da mata huɗu, ‘'ya'ya shida kenan ko? Mimma yurajjihu riwayata Ibn Ishaq, wanda wannan yana ba da dama a karkata zuwa ga riwayar Ibn Ishaq, ai annaha fi thaminati wal 20, cewa ya fi inganci a ce shekarunta 28. Fal galib, dan abin da ya fi shahara, annal mar'ata tablugu sinnal ya'as min al injab qabla al 50, mace tana wuce shekarun haihuwa kafin ta shekara 50. To ita ko idan an aure ta a cikin shekaru 45 ɗin ne kenan, a shekarun da suka biyo baya ta haifa Aisha, ko da tana yin gwarne ne da a cikin ta haifa ne duka shekara. Kuma bai yiwuwa ga mace ta kai wannan shekarun ta irin wannan haihuwa haka a jajjere, bai yiwuwa. Ba ta da wannan ƙarfin, wato ɗabi'a za ta iya ɗaukan ciki ta sauke shi kai tsaye kuma ta ƙara haifan wani. Ko da za ta haihu, zai zama akwai intervals aƙalla shekara 3, 4, ba ma shekara 2 ba. To da kenan za ta shekara, mun ɗauka shekara uku uku, daga sanda ya shekara 18 kenan tana haihuwa, daga 45 zuwa kamar 50 da wani abu. Ko mun gani? To wannan yana ba da dama a yi shakka game da, sannan kuma bayan sun cewa abu bai da isnadi tabbatacce. Don haka ya fi dacewa a ce shekarunta 28 ko there about, sai kuma ta ci gaba da haihuwa. To wannan kuma ya tafi a ɗabi'anci, babu matsala. Wallahu a'lam. Sai malam ya ce fa'idatu, ga wata fa'ida. Qala Zubair ibn Bakkar, malam Zubair ibn Bakkar malamin tarihi ya ce Hindu bintu Abi Ubaida ibn Abdullah ibn Zam'a, wata mata mai suna Hindu ta gidan Abu Ubaida da gidan Abdullah ibn Zam'a, jika sahabi ce. Hamalat bi Musa ibn Abdullah ibn Hasan ibn Hasan, ta ɗauki cikin ɗanta Musa ɗan Abdullahi ɗan gidan Hassan ɗan gidan Hassan ɗan Ali ɗan Abu Talib, wani sharifi, ba da 60 sana, bayan ta shekara 60. To ana samun irin wannan ɗaiɗaiwa, ya zama abun mamaki, ya zama labari ko a dinga ruwaitowa. Amma dai ba dai ta haifi 'ya'ya shida ragasa ba, ba dai shida ba, amma ana samun ɗaiɗai mace da ta wuce wannan shekarun ko kuma ta zama ya isa ta kai menopause ɗinta, sai kawai a waye gari kawai sai a ganta ciki da mijinta, a yi ta mamaki. Kuma Allah yana wannan ikon shi. Amma dai haihuwa barkatai wanda mata masu ƙarancin shekaru suke, to ba za su iya su ba. Ya ce wasa mai ulama ana ya ƙuluna, sai muka ji malaman mu suna cewa la tahmilu imra'atun ba'da 60 sana illa min Quraysh. Ba a samun mace ɗan shekara sama da 60 ta ɗauki ciki sai ba Quraysh. Wala ba da 50 illa arabiya, ɗan shekara 50 kuma sai balarabiya. Wallahu a'lam. Yana buƙatar scientific evidence. Jama'a, kun ji wannan. Don haka magana ce mai buƙatar tantancewa ta. Wannan littafi ya da matuƙar muhimmanci akan tantance maganganu a cikin sira. Gashi nan, ma sha'a wa lam yathbut fi sirar nabawiyya, mun sha ishara zuwa gare shi, na Malam Muhammad ibn Abdullahi al-Aushi. Malami ne da haihu yana raye, masani ne da tarihi. Kaga littafin wannan wani kofi ne da muka cire shi daga kan intanet, amma akwai kofi na gargajiya wanda yake na maɗaba'a, muna da su. Wannan wani ne ya cire shi daga kan abin da ya yi printing ɗinsa. Zaka iya neman shi akan internet, ka samu PDF copy ka sa a wayar ka karanta. Akwai buƙatar kowa ya karanta shi, domin zaka sha mamaki abubuwan da suka yaɗu a duniyar nan game da tarihi, kuma suka ji ba su tabbata ba inda a isnadancin maganganu ne kuma na malamai, su Ibnu Kathir, su Zahabi, su Ibnu Hajar, su Sheikhul Albani, su Akram Diya Umari, su Ahmad Shakir, duka maganganun su ne yake ɗaukowa, su Iraki, ba maganganun shi ba kamar da kace ne za maganganu ne tabbatattu a ilmance. Amma a yadda aka saba karantar da tarihi da sira, ana ganin ba komai kawai a faɗa, amma an sani cewa bai inganta ko kuma ba a ma sani ba. Irin na baba mai gyaɗa ne kawai da za a dinga karantawa kawai kaza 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 da na 'yan maulidi, duk shi ne har ya shigo cikin mutane masu karatu. Shikenan sai ka ana ta faɗa, ana ta faɗa. Yanzu wannan na sani mutane da za su ji sadma, har da cewa an karanta a karatun sai wani ya ce ƙarya ne. Haka ne, to ya za ka yi shi? Sai ya kawo inda ya tabbata ko shi ke.
Alƙata.
Na.
Ita Khadija malam, lokacin da kafin manzo Allah aure ta, ba a san shekarun da ta yi a wajen tsohon mijinta ba, a san kuma abin da
Ni ba sani ba. A tantance a ce a shekara nawa ta yi aure ko wace shekara aka haife ta, a shekara ta nawa ta yi aure, shekara nawa ta yi a wajen mijinta, bayan ya mutu shekara nawa ta yi kafin ta yi aure.
Na'am.
Duka babu wannan, babu mawafi, saboda Larabawa ba al'umma ce masu rubuta abubuwa. Mu ma da muke takama muna rubutu, ba kowa zai tantance irin waɗannan ga kan shi ba, ƴan uwansa ko iyalansa ba kowa ba ne. Abin da yasa suka zama ana tattauna wannan game da su saboda alaƙarsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba ita ba, kowace mata a Makka ka taɓa jin ana magana akan shekarar ta kaza ta yi aure, saboda bai da wani muhimmanci. Muhimmancin wannan ya taso ne saboda muhimmancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in ba ita ba, akwai wata mata da ke za ce misali Ummu Hani ko Hindu ko wance, ana ma ƙoƙarin a sanya shi ta yi aure, ba da mu kowa ba ne wannan. Amma saboda na manzon Allah ya wannan sallallahu alaihi wasallam. So abin da ya faru a baya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda yake da tabbas game da shi. An dai sani kawai ga ɗabi'a, duk mata suna yin aure idan sun kai munzili sun samu wanda ke auren su. An san a ɗabi'a galibi daga shekarun 14, 15 har zuwa 25 suke yin wannan. Sai dai yin wannan hasashen. Sai dai wannan hasashen to a ɗauka cewa ta yi aure shekarar ta 20, wataƙila ta shekara 10 da miji ya mutu, kuma yanzu ta ƙara shekara 5 ko 7 ko 8 sannan ta samu wani aure. It's very possible duk waɗannan. Da haka ba shi ne muhimmi ba dama. Amma dai tun bai inganta ba, za a yi talaƙin shi a matsayin abu ce ba. Wajibi ne ga wanda ya sani in ko bayani wannan. Na ba.
Har ba gashi kuma ranar haihuwa annabi mun gina akan 12 ga wata.
Eh.
Daga baya aka zo nuna ba ta kamar ba su.
Ƙwarai da gaske magana akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shi ma a ciki akwai maganganu wajen maganganu tara ne. Wannan ne kawai ce ta yaɗu saboda ta dace da ran da ya rasu, sai mutane suka ga to zai fi dacewa ce irin ran da ya rasu kuma irin rana aka haife shi. Shine kawai tauhidi. Amma maganganu ne akalla guda tara. Ibnu Kathir ya kawo su a cikin Al-Bidayatu wan Nihaya. Shi ma malamin na ya kaito su, ya magana su kuma cewa Larabawa ba sa yi wa ƴaƴansu takarda haihuwa, baya cikin tunaninsu. Babu wata hukuma ba da takarda haihuwa, ba wanda yake rubutawa. Dama suna lissafi, Allah yana cewa shi da kanshi mu mutane ne wanda ba ma kirki ko ba ma lissafi, a sharu haka za wa haka za. To da haka sai da ya zama manzo ne sai aka fara tunanin yaushe ma aka haife shi. Za a yi tantance shekara saboda wannan abubuwa da suka faru a daidai lokacin, amma tantance ranar ko watan, to wannan ba abu ne mai yiwuwa ba, musamman kuma tunda wanda suka haife shi a lokacin ba sa duniya, mahaifiyarsa ba ta duniya, mahaifin shi baya duniya, sauran waɗanda suka san shi sanda aka haife shi su ma babu gamdakatar mun sani. Allah ya sanar shi mu, za mu yi ishara akan abin da bai inganta ba da hujjarsa, don ba magana ce da mu muke faɗa, magana ce ta malamai. Wanda yake ganin kuma zai ja da su yana iya ja da su, yana ganin ya isa ya ja da su. Ina ganin za mu saurara a nan, Allah ya kai mu sai mu sake tasowa kawai daga wannan gaba ta faslu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Akwai assurance cewa tarihi shekaru.
Eh, a ƙarshe za a